ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ne Allah godiya da sahalewarsa da ikonsa da yaddarsa aka ga wannan karatu aka fara shi, ga shi yau an zo ƙarshensa lami lafiya. To ba so nake in yi jawabi mai yawa ba, shine abinda nake so in ce a gurguje shine Allah wannan annabin da Allah ya aiko mana shi ya gama mana komai, wanda duk abin da muke nema ya zo mana da shi. Shi sa waɗannan sahabbai suka taskance komai tun daga ran da suka dinga ɗaukar rubutu, suka dinga yi, masu hadda suna yi, har ya zo mana ga yau. Babu abin da ya rage mana illa aiki da wannan abin da suka taskance mana na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sa giza ce daga yau har ila yawmul qiyamati wannan addinin addini ne na ilimi, tunda ma'aikin Allah da kansa yake cewa inna ma bu'istu mu'alliman, an aiko shi malami. Dan haka ya zanto wannan addinin addini ne na koya da koyarwa. Koyaushe shine zai zama yake raya wannan addinin. Shi sa kuka ga malaman nan namu ba dare ba rana koyaushe koyar da wannan addinin suke, saboda mu koya mu koyar, saboda alherin ya ci gaba da tafiya. To don haka babu wani annabi da Allah ya mai wannan baiwar da duk abin da ya motsa babu abin da ba a taskance ya kawo yanzu ba sai manzon Allah. To abin da ya rage mana sai bin wannan abin mai ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Sannan babban tagomashi wanda shine magana ta ta ƙarshe shine duk abin da za ka yi ko wani abu na wani, ko in ka ga wani yana wani abu kawai kai shi kenan. Amma wannan annabin da Allah yake so fiye da kowa, yake ƙaunar kansa da kansa saboda ya san Allah yana son sa, sannan ya yarda da shi fiye da kowa, ya kusanta shi da kansa fiye da kowa. To wannan annabin da ya mai wannan to ba haka ya bari ba, to sai ya kewaye shi da wani abu da duk abin da ya shafe shi to Allah ma yana son sa yana ƙaunarsa. Ya zamto duk ran da ka ce yau bari kai gaskiya saboda manzon Allah mai gaskiya ne, to abin da Allah zai shi ne zai kira Jibrilu ya ce wane ya yi irin abin da annabi na yake yi saboda koyi da shi, Jibrilu ka so shi. Idan Jibrilu ya so shi, ce to Jibrilu ka sanar da mala'ul ala gaba ɗaya ina son wani, ya sanar da su, ya saukar da soyayyarsa hatta jankiya shi sai ya ji yana son sa. To wannan shine babban abin da Allah zai wa duk wanda yake koyi da manzon Allah. Yau manzon Allah an ce yana sa kwalli, to ka sa saboda haka alherin da zaka samu kenan. Haka ina fatan wanda duk suka zo wannan waje Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka malam Makina da alkhairi, kuma ya bar mu da manzon Allah. Allah ba dan mu ba dan halin mu ba, Allah mun roƙe ka ka bar mu a cikin riga ta arziki na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Allah kuma ka bar mu da annabi duk juyin zamani. Allah yanda yake faɗa ɗin nan yake cewa man ahabbani kana ma'i fil jannati, wanda duk ya so shi ce yana tare da shi a cikin aljanna. Wallah ka sa muna daga cikin wanda za mu so annabin ya zama muna tare da shi a cikin aljanna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalam. Allah ta'ala wa barakatuhu. To Malam Dr. Man Jamilu Muktar ya daɗe ni, ya ce ga sallah nan tana tafe, za a dinga shafa turare. To mun faɗi yadda manzon Allah yake shafa turare. To yadda manzon Allah yake shafa turare shine yakan ɗauko turaren, sai ya fara ɗauko kayan da zai sa, sai ya shafa masa, sai kuma ya ƙara ɗebowa, ya ƙara shafowa, sai ya shafa a fatarsa mai albarka. To idan ya yi, sai kuma ya sa kayan. Idan ya sa kayan kuma sai ya ƙara shafowa, sai ya ƙara shafawa kayan. Yadda manzon Allah yake sa turare kenan. To idan ka sa dan niyyar annabi haka yake, to fa Allah zai so mutum ya kuma yi abin da ya kamata. Saboda ita wannan rayuwar gaba ɗaya ibada ce ake son kai abin da Allah zai baka lada a koyaushe. Saboda dukkan rayuwa kaf ba a so ta tafi haka. Kar a ce kawai ka shafa turare na al'ada ba don ibada ba. To manzon Allah babu abin da bai zo mana da shi ba, hatta zub da miyau sai da manzon Allah ya faɗi yadda ake.
Na'am.
Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.